Ni ina mamakin mutanen da za su fito su ce wai shugaban ƙasa yana sa baki a cikin shari'a da ake. Ita shari'a da zahiri ake amfani. Lokacin da muke zuwa kotu, babu mutum ɗaya da yake zuwa kotu a cikinsu. Mun tafi mun je mun nemo hujjoji, duk abin da muka nema daga INEC muka nemo, kuma INEC su suka bamu, ba zuwa muka yi muka nemo abu a wani guri ba. Ni yanzu ma ba ma iya magana kujerar Abba nake magana shi kan Toma ba. Gaba ɗayansu nake magana, ina addu'a insha Allah kotu tun daga kan gwamna har 'yan majalisu da sanata da rep sai ta rushe su, domin ba su cika ka'ida wajen shiga zaɓe ba. Wannan shine kawai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake faruwa gaskiya, a magana ce tun farko akan tribunal. Lokacin da muka zo muka ce mu muka ci zaɓe, suka ce ba mu ci zaɓe ba. Muka tafi INEC muka yi zanga-zanga cewar ba mu yadda ba a soke zaɓen jihar Kano ya zama inconclusive. INEC suka ce mu tafi kotu. Daga nan muka garzaya muka je muka shigar da ƙara kotu don mu nemi hakkinmu. To cikin Allah da ikonsa muna zuwa kotu suna ce mana ba mu da hankali, mu je mu sha magani. A haka a haka a haka muna zuwa kotu har suka tabbatar abin da muke gaya musu ba ƙarya ba ne. Lokacin da aka fara maganar BVAS, a kawo BVAS, sai an kawo BVAS, babu wata shari'a da aka yi wadda ni ban halarci kotun ba, tun daga tribunal zuwa appeal court. Sai da irin hujjojin da muke tare da su, daga nan suka zo suka kawo shaida, suka ce suna da shaida 200 da wani abu. A 200 da wani abu suka ce suna da 100, a 100 suka ce 50, a 50 suka dawo guda ɗaya suka iya gabatarwa. Ran da mai shari'a ta ce idan ba su kawo shaida ta ƙarshe ba, to za ta ɗauki mataki a kan wannan abin, jan ƙafar da suke yayi yawa. Muna zaune a kotu, Baffa Tetfon ya zo, shi ne mutumin da ya zo ya ba da shaida. Tun daga ranar suka ce sun janye ƙararsa a nan tribunal, ba wata shaida da za su iya ƙara kawowa, shaida su ƙwaya ɗaya ce. Daga nan suke ganin cewar tunda mu ne ba mu da hankali, muna shan magani a ba Gawuna da safe, Murtala da rana, Ganduje da daddare. To yanzu alhamdulillah mu mun warke, mun samu lafiya, yanzu su suke karɓar magani.
To amma ana ganin fadar shugaban ƙasa ta taka rawa wajen ganin ƙoƙarin danne musu gaskiyar da suke da ita a wannan shari'a da ake yi.
Wallahi ko ɗaya. Shugaban ƙasa ɗan APC ne, mataimakinsa ɗan APC ne. Ni ina mamakin mutanen da za su fito su ce wai shugaban ƙasa yana sa baki a cikin shari'a da ake. Ita shari'a da zahiri ake amfani. Lokacin da muke zuwa kotu, babu mutum ɗaya da yake zuwa kotu a cikinsu. Mun tafi mun je mun nemo hujjoji, duk abin da muka nema daga INEC muka nemo, kuma INEC su suka bamu, ba zuwa muka yi muka nemo abu a wani guri ba. Duk abin da muke nema daga INEC muka samu. Su ma ya kamata su je su nemo hujjar da za su kalubalance mu. Babu abu guda ɗaya da suka yi.
Idan har dan al'umma kuke yi, al'ummar jihar Kano sun nuna goyon bayan su ga shi zababben gwamna Abba Kabir Yusuf. Me yasa ba za ku haƙura ku zo a mara masa baya domin ganin an ciyar da jihar gaba ba?
Ai bai ci zaɓe ba. Dalilin da yasa na ce bai ci zaɓe ba, babu yadda za a yi ɗan takararmu ya samu ƙuri'a 890,000 da wani abu. Su kuma suna da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. An soke ƙuri'a 200,000 da wani abu. Ya za a ce mutum ya ci zaɓe? Dole wannan zaɓen inconclusive ya kamata a tafi tun farko, bai kamata a ayyana shi a matsayin Abba ya ci zaɓe ba.
Hukuncin kotun ma ba daidai ba kenan.
A kamar ya ba daidai ba? Kotu daidai ta tun da kotu
A bayyana zaɓen da bai a matsayin wanda bai kammala ba.
A tun farko ba, ai sai da muka kalubalanci kes ɗin cewar mun fito mun yi zanga-zanga zuwa ofis ɗin INEC, mu ba mu yadda ba. Wannan zaɓen inconclusive, kuma sun riga sun sanar, suka ce mu tafi kotu. Muka tafi kotu don neman haƙƙinmu, kuma alhamdulillah kotu ta bincika ta tabbatar da hujjar da muke tambaya, kuma kotu ta bamu.
Ya kake tunanin Supreme Court za ta iya juya wannan shari'a, ganin cewar su ma sun shirya tsaf ganin an dawo musu da haƙƙinsu wanda al'ummar Kano suke ikirarin cewar sun zaɓa?
To ai Supreme Court ita da ka san duk abin da za a yi da ita kotu da hujja take amfani. Ni yanzu ma ba ma iya magana kujerar Abba nake magana shi kan Toma ba. Gaba ɗayansu nake magana, ina addu'a insha Allah kotu tun daga kan gwamna har 'yan majalisu da sanata da rep sai ta rushe su, domin ba su cika ka'ida wajen shiga zaɓe ba.
Wannan shine kawai.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina wa mutanen jam'iyyar APC fatan alheri. Kowa ya ji ya ci gaba da ɗinke-ɗinke, wanda za su yanka shanu su zama sun tanaje shi, wanda za su yi addu'a su zama sun tanaje shi. Sai kuma ƙungiyarmu ta asalin dakarun masu bibiyar kotun Gawuna Garo, muna nan ba dare ba rana muna wa mai girma gwamna addu'a da mataimakinsa Murtala Sule Garo da babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje fatan nasara.